Abu na kusa da na ƙarshe shine, jama'a, mun je mun yi aikin hajji, alhamdulillah, kuma mun dawo lafiya. Mun ga wasu abubuwa waɗanda suke na alkhairi da yawa, wanda su suka fi yawa, amma mun ga matsaloli. Daga cikin matsalolin na faɗa muku irin yadda wasu suke saba wa Allah a wannan gari mai albarka. To sannan daga ciki, wato mun ƙara gane cewa shugabannin ƙasarmu, musamman gwamnoni da sanatoci da reps reps da muke da su, ba mu ce duka ba, amma wallahi mafi yawancinsu ba ajandar su ba ne ƙasar nan ta gyaru. Abin da yake faruwa shine, Alhaji Jalaluddin Arabi, Allah ya saka masa da alkhairi, ciyaman na NAHCON, bawan Allah nan yayi iyakacin ƙoƙarin shi. Akwai abubuwa da yawa da za mu lissafa muku wanda ya kai a yaba masa, a jinjina mishi. Amma gwamnonin nan da ke ba a biya musu irin kalar buƙatar da suke so ba, sun dawo suna zagin wannan bawan Allah, suna zargin sa. Har ma na ji gwamnan Niger ya fito yana magana kan cewa shi zai jagoranci tawaga ta gwamnonin Arewa, za su je har majalisa, dokar da ta kafa NAHCON, ma'ana National Hajj Commission, sai sun tumɓuke ta gaba ɗaya. To aikin hajji dai ka sani, ya kai gwamnan Niger da kuma wanda suke goya ma baya, aikin hajji ba aikin Jalalu Arabi ba ne, ba aikin Adam Albani ba ne, ba aikin gwamna kaza ko shugaban ƙasa kaza ba ne. Aikin waye ne? Aikin Allah ne. Idan ka ce zaka je ka kawo mar cikas wajen matsalolin da ake yi wa alhazai, irin gudunmawar da NAHCON take bayarwa wajen daɗaɗa wa alhazai, ku tun da ba ku samu abin da kuke so ba, sai an muku yadda kuke so ne sannan aka yi daidai, to ka je ka gwada, ka je ka gwada, aikin Allah ne. Saboda muna can mun ga wasu bidiyoyi suna yawo, sun yi ta surutu akan wannan bawan Allah. Abin da ke faruwa, akwai wani guri ana ce masa Tent A a Mina ne. Wato zaman Mina malam, in baka da haƙuri, in baka da juriya, in ba ibada ka zo ba, na rantse da Allah da kafar ka zaka gudu. Amma fa kar ku manta, akwai gurin kwanciya, akwai fulo, akwai katifa, har mayafi akwai, har man goge baki akwai, makilin, brush. Wannan karin jama'a har yar fanka suka ajiye ta hannu, wanda zaka danna ta ka sa ta a fuskar ka ta baka iska. Abinci kuwa wallahi haddis bila haraj, kafin ku cinye wannan an kawo wannan. Banda maganan abinci, har kayan tanɗi mulashe kanin yamandi, ina fata an fahimta, har kayan kwalan da makulashe, wallahi haka ake kawo alhazai. Ga su kwamanda muna tare da su a tenti ɗaya muke tare da shi, da ni da shi da Malam Musa Adam mai hula, muna tenti ɗaya duka, da Malam da Kwaro, da manya-manyan malamai irin su Professor Mansur Sokoto, irin su Dr. Bashir Aliyu Umar, duka muna tanti ɗaya a Mina gaba ɗayan mu. Su Mansur Isa Yalwa, su Malam Ibrahim Disina, duka tanti ɗaya aka tara mu. Malam, babu abin da ba a bawa alhazai. Na kwanta yi iyakacin ƙoƙari. Banda wannan jama'a, for the first time a history aka ce an kwashe alhazan Najeriya gaba ɗaya kafin Saudiya ta rufe wato airport ɗinta na Makka ko kuma Jidda ko Madina. Rabon da ai haka a ce hukumar NAHCON bata nemi ƙarin kwanaki an samu matsaloli na kwashe alhazai ba, ba za a iya tuna lokacin ba. Sai bana wannan bawan Allah ya iyayensa ya kwashe alhazan nan a cikin lokaci. Sannan yanzu maganar da nake ɗazu na duba, kusan alhazai 10,000 yanzu sun sauka a Najeriya. Ana kuma tunanin cewa da kowane Alhaji in ya je aƙalla sai ya yi kwana 45, si ta zanga-zanga cewa a kwaso su. Amma wannan karon, ka jima a Saudiya, na kwanta ce ba za ka wuce kwana 38 ba. Ka jima kenan. Aƙalla an samu ragin sati ɗaya. Don Allah jama'a, mai hawa sama ya taka leda, ya rage ko bai rage ba? Ya rage. Bawan Allah nan haka ya dinga shiga tanti tanti a Mina, yana ganin ya alhazai suke. Ni ɗin nan ina cikin wa'azi, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san ya zo, ni ban ma san ya zo ƙasar ba. Na shiga tanti muna wa'azi, akwai wata baiwar Allah Fatima Bolori, wata baiwar Allah malam muttakar mata, ta kira ni tace ga wani tanti nan babu mai wa'azi, malam zo kai musu wa'azi. Na ja su sallah, na ɗauki mic ina wa'azi, wallahi sai na ga bawan Allah nan a bayana.
Wallahi ban ankara ba sai ga ciyaman na NAHCON, ciyaman na ma'aikatar alhazai gaba ɗaya, Alhaji Jalaluddin Arabi, sai gashi a bayana. Na ƙarasa wa'azi, sannan na gabatar da shi, ya karɓi mic, yayi wa jama'a bayani. Yana nan akan page na, ka je ka bibiya. Ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, ya kai wannan da ke su Saudiya suna da hankali, sun san me suke yi. Ga hotunan sana, har award suka bashi, suka ce ya zo da ci gaban da tun da hukumar NAHCON take a Najeriya ba ta taɓa zuwa musu da shi Saudiya ba, shi ya zo da shi. Amma sai ga waɗannan gwamnonin, wasu daga cikinsu, ba duka ba, da waɗannan sanatocin, wasu daga cikinsu sun zo suna cewa su ba su yadda ba. Kai ka sani dama duk matsalar Najeriya su waye suka jawo mana ita? Gwamnoni ne. Na rantse da Allah, duk abin da ka ji gwamnonin ƙasar nan suna cewa ba su yadda da shi ba, ba a yi musu yadda suke buƙata ba ne. Inda an musu yadda suke buƙata, da su za su fito suna yaban abin, su matsa wa shugaban ƙasa, su ce dole sai an tabbatar da shi, saboda sun sami me suke so. Amma tun da ba su sami yadda suke so ba, cewa ya kowa ya fito ya gaya alhazansa suke. Wannan laifi ne, jama'a? Akwai waɗanda cikin gwamnonin nan suna zuwa a aikin hajjin nan da su a dawo. Na rantse da Allah, har a je a dawo ba sa sanin me yake faruwa a aikin hajjin, na wahalhalu da ɗawainiya da alhazai suke fama da kuma hukumar NAHCON ɗin take fama da shi. To gwamnan Naija, mun ji saƙonka, to mu ma ka ji saƙonmu. Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma fasma anta ma qulna. Ya kai wannan wanda ka zo kake wannan surutu, har kana cewa zaka kawo kalmar da ya faɗa ta ƙarshe, cewa yayi daga bana hukumar NAHCON ta ci kasuwarta ta ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutanen da suke wa alhazai hidima, suke taimaka musu, suke musu duk abin da ya kamata daidai gwargwado, ka ce sun ci kasuwarta ta ƙarshe, to kai hankali da wannan kujerar da kake kai. Na rantsi da Allah, wala Allah kai ne kasuwarka ta zo ta ƙarshe wallahi. Kalmar da ya faɗa kenan a bidiyon, wai hukumar NAHCON ta ci kasuwarta ta ƙarshe. Saboda haka wannan bawan Allah yana buƙatar addu'a. Mu mun je mun gani da idon mu irin ƙoƙarin da yayi daidai gwargwadon iyawa. Ya saurari alhazai, ya saurari matsalolinsu, ya ba su gudunmawa, ya tsaya akan al'amuransu. Jama'a, hatta matsalar ƙarancin ainihin wato guziri da ake complain, wallahi laifin gwamnonin jihohi ne. Ka je ka bincika, su ne suka ƙi su ba wa abin gudunmawa yadda ya kamata, ya sa alhazai ba su samu guziri mai tsoka ba. Amma hukumar NAHCON ta yi iya abin da za ta iya daidai gwargwado, ta yi ƙoƙari, kuma bai kamata mu zuba ido mu ga wasu gwamnoni na banza waɗanda kai ka je ka gyara tukunnan Mina, ka je ka gyara jihar Neja kafin ka gyara hukumar NAHCON. Ko ka ɗauka ba mu san jihar Neja ba ne? Jihar da ko tituna mai kyau ba ta da shi, in ban da kwatami da kwazazzabai da ramuka. Ka gyara jihar ka tukunna kafin ka zo ka gyara hukumar NAHCON, ma'aikatar alhazai. Ka ɗauki matakai, kai jagoranci gwamnonin ‘'yan uwan nakan su je su taimaka ma ka gyara jihar tukuna. In ka gama, sai ka dawo sai ka gyara hukumar NAHCON. Munafukan banza, munafukan wofi, wanda idan ba dama in ba yi muku aka yi ba, ku ba ku san an yi ba. Allah ya samu dace. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka sa albarka a rayuwarmu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ya Allah, wannan aiki da al'umma ta je ta, Allah ka karɓa mata ya Allah. Ya Allah, muna tawassuli da dukkanin wani aikinmu na alkhairi, duk wanda ke wannan guri da ma wanda baya nan. Ya Allah, wanda ya samu damar zuwa, Allah ka ƙara mai da shi. Wanda bai samu damar zuwa ba, Allah ka bashi ya Allah. Wa ma zalika alayka bi aziz, inna zalika alayka yasir. Wannan ba abu ne mai wahala a gurinka ba ya Allah, abu ne mai sauƙi a gurinka ya Allah. Ka azurta kowa da zuwa wannan guri ya Allah. Allah ka karɓa mana ibadunmu, Allah ka yaye mana matsalolinmu, Allah ka sa aljanna ta zama makomarmu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu, Allah ka saita mana ƙasarmu, Allah ka kawo mana lafiya da zama lafiya ya Allah. Duk abin da ke faruwa a ƙasar nan na rigingimu, Allah ka kawo mana ƙarshen sa ya Allah. Duk kashe-kashen da ake yi a jihohin Zamfara da jihohin Katsina da Sokoto da Kaduna da sauran gurare, ya Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka agaje mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Waɗanda duk muka yi wa addu'a, Allah ka karɓa musu waɗannan addu'o'i ya Allah. Abubuwan da muka roƙa kanmu mu ma, Allah ka karɓa mana ya Allah. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين Waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah tabaraka wa ta'ala.